أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Lalle Allah da manzo, lalle Allah da mala'iku suna yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam salati. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi wa manzon Allah salati kuma wato ku yi mishi sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan uwa musulmi, tambayar a nan gurin shine, yaushe rabanka da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati? Ko shin ka san umarni ne na Allah maɗaukakin sarki, ba zaɓi ne gare ka ka yi a lokacin da ka ga dama ko kuma ka ƙi a sa'ilin da ka so ba? Allah maɗaukakin sarki ne ya yi wannan umarni, kuma akwai lada, akwai sakamako mai ɗimbin yawa ga wanda yake da ɗabi'a ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. Yau rana ce musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye ta zuwa ga sallah ko kuma a ce idi na mako. Don a musulunci akwai idi idi kala-kala, wannan tana ɗaya daga ciki. Ranar Juma'a da Allah maɗaukakin sarki ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kiran da nake so na yi gare ka bawan Allah shine ka yawaita salati a wannan yini ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka yawaita ambatan Allah maɗaukakin sarki da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa athila. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wato ku ambaci Allah ambato mai yawa safiya da maraice. Kila akwai wanda zai ƙi yi don cika da tambatsa ko kuma girman kai ko jiji da kai. To ka sani bawan Allah, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Abin da ke cikin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu na yi wa Allah maɗaukakin sarki tasbihi. In baka yi ba, ba zai cutar da Allah maɗaukakin sarki da komai ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Babu wani abu a cikin wannan duniya face yana yi wa Allah maɗaukakin sarki tasbihi. Ku mutane ku ne ba kwa gana irin tasbihin da suke yi. To kaga in kai wa kanka kamawa za ka samu lada. Ubangiji ta'ala ya tanaji lada mai girman gaske ga waɗanda suke yi mishi tasbihi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa, na'am, yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Waɗannan Allah mun sarki yana ƙaunar su, nau'i biyu na tasbihi, sannan suna kawo lada da ke sa mizanin ka yi nauyi a wurin Allah maɗaukakin sarki. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.